Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 43. Washe gari dukkaninsu da wuri suka tashi, ta dafa ruwan wanka ta kai mishi, ita ma ta dafa nata ta shiga. Ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa, ta ɗaura ɗankwali, ta yafa babban mayafi a kanta. Kallon kanta ta yi domin kuwa kayan sun mata kyau. Dan tun da aka yi mata gyaran jiki fatar ta har lokacin bata daina sheki ba. Shi yasa komai ta sa yake hawa jikinta. Wayar da ta ɗauka da jakar da ta fito falo, shi ma a lokacin ya fito. Ya kalle ta, wani irin mugun buga a ƙirjin shi ya ganin yadda ta yi bala'in kyau. Duk da babu digon kwalliya a fuskarta, don zai iya cewa ko hoda bata saka ba. Wani yawu ya haɗiya mai zafi, lokaci ɗaya fuskarsa ta canja. Har lokacin kallon ta yake yi. Ita ma nata ɓangaren kallon shi take yi. Domin kuwa yayi mata bala'in kyau, ga gilas ɗin idonsa ya ɗauki da ya sa yayi mai kyau. Gashin fuskarsa ya kwanta lub, ya sake yin baki, sai kyalli yake yi. Nan da nan zuciyarta ta harzuka, tunawa da ta yi inda Mufida take zai je. Mugun kishi ya taso mata, hakan ya saka ta kasa ɗauke idonta akan shi. Kamar shi ma sun ɗauki lokaci haka kafin ta janye idonta ta kalli ƙasa, tana jin wani irin ɗaci. Shi ma nashi ɓangaren haka, domin tun tunaninsa bai wuce maza 'yan makaranta za su kalle ta ba. Ga kuma Muhsin da ya san ko don ita sai ya dinga zuwa makarantar. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Jannat, please, kamar yadda kika faɗa, kar ki saurari kowa. Ba ma Muhsin kawai ba. Zafi nake ji a raina in na tuna wasu mazan duka za su yi ta kallon ki. Duk da shigar ki bata yi aibu ba, amma ji nake kamar na ce ki koma ki sake wasu kayan domin sun miki kyau sosai. Please Jannat, mata aure ce yanzu ke. Ki san wanda zaki saurara," ya faɗa yana karasowa wajen, yana riƙe kafaɗarta, muryarsa a sanyaye kamar zai yi kuka. Daga kai ta ce, "Insha Allah ya zan kiyaye." Gyaɗa kai ya ɗauki kuɗi a aljihunsa ya mika mata ba tare da ya ce komai ba. Karɓa ta yi mishi godiya ta saka a jaka. "Yaya," ta faɗa ita ma a hankali tana kallon shi. Kallon ta yana jiran ya ji me za ta ce. Ƙasa ta yi da idonta ta ce, "Don Allah kar ka kalli kowace mace har Mufida," ta faɗa har cikin zuciyarta kanta a ƙasa. Duk da baya cikin yanayi mai daɗi, hakan bai hana shi yin dariya ba. Ya ce, "Idanun Imran Jannati kaɗai suke gani. Kar ki damu." Murmushi ita ma ta suka fito a tare, ya kulle ko ina na gidan, ya raba mukullin biyu. Ya ɗauki ɗaya ya bata ɗaya suka fito. A waje suka samu Bashir ɗin yana jiran, suka shiga tare aka fara wucewa a sauke Jannat. A bakin gate aka sauke ta, yi mata murmushi ita ma haka, sai da ta shiga makarantar sannan suka bar wajen. Tun daga bakin gate na kamfani ake yi wa Imran barka da dawowa. Ana gaisa shi dai sai dai ya amsa ya murmushi har ya shiga ciki. An tara dukkan ma'aikatan kamfanin a ƙasa ana jiran zuwan Imran ya shiga. Wajen kowa ya miƙe yana shiga, ana tafiya ne mishi barka da zuwa. Duk sai ya ji wani iri, amma haka ya daure yana amsa. Mufida da take tsaye a wajen ta kalli dukkanin ta ce, "Kamar yadda aka faɗa muku, yanzu shine manaja, yana sama da kowa. Don haka za mu raka shi ofis gabaki ɗaya. Gabaki ɗayan mu," ta faɗa tana nuna mishi hanya, tana jifan shi da kallon so da ƙauna. Haka aka ranka ya aka raka shi ofis, wanda aka canja mishi komai aka saka sabo. Sai da ya zauna kowa ya zo suka gaisa sannan suka fita, aka bar shi a zaune a wajen. Ya rasa ta inda zai fara. Mufida ce ta dawo ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, "Yallaɓai, muna da aiki. Muna da aiki da yawa, ya kamata mu fara. Akwai 1000 cartons, akwai 1000 na cartons da za a kai wa Shoprite ta Abuja, kuma har yanzu ba a fara shirye-shiryen kaiwa ba, kai ake jira." Kallonta ya ce, "Please Mufida, ƙaraso," ya faɗa a sanye, domin dole sai ta koya mishi abubuwa da dama kafin ya saba, don shi bai sani ba. Ba musu ta ƙaraso ta zauna ta kalle ta ce, "Sweet, ya na ga duk ka canja, wani abin ya faru ne?" Sai da ya ji wani iri jin sunan da ta kira shi da shi, amma bai nuna ba. Ya ce, "Da ke za mu yi aikin nan, kin san ba wani abu na sani ba." Girgiza kai ta ce, "Babu damuwa, abin da ka ce shi za a yi. Amma fa yau kana da aiki sosai," ta faɗa tana ɗauko wani fayil ta ajiye mishi. "Na gani, shi yasa na ce ki zauna ai," ya faɗa yana buɗe sabuwar laptop ɗin da ya gani a kan tebur ɗin. Murmushi ta tana kallon sa don ya mugun kyau a idonta. Har ya tsargu ya juyo ya kalle ta.
Suka haɗa ido, sannan ta saukar da kanta ƙasa tana dariya. Shi ma murmushin ya kafin ya ce, "Yayi kyau sosai. Wannan gilas ɗin naka ba dan na ciwo ba ne sai na ce ƙara maka kyau yake wallahi. Kamar ɗan gayu idan ka saka fa." Murmushi ya kawai, bai ce mata kuma ba, sai daga baya ce, "Mu yi aikin da ke gaban mu, please." Ita ma ta murmushi, suka fara gabatar da aiki, tana nuna mishi abin da zai yi. A can makaranta kuwa, Jannat lokacin da ta fito daga lakcar farko ta kira Nafisa waya. A lokacin ita ma ta fito daga lakca, ta faɗa mata inda za su haɗu. A zaune Nafisa ta ganta, hakan ya saka ta karasa inda take ta zauna, ta ce, "Amaryar Imran." Murmushi Jannat ta ce, "Hajiya Nafisa, ya karatun?" "Alhamdulillah. Handout ɗinki na level 3 zaki haɗo min kaf na fara duba, don na ga wannan class ɗin sai an dage." Nafisa ta dariya ta ce, "Wallahi kuwa, kamar na sani na haɗa miki su waje ɗaya. Na san zaki nema, don level 3 akwai wuta." Jannat ta ce, "To yanzu yaushe zaki taho min da su?" Ta ce, "Ai kin san suna da yawa, duk da ba kowanne zan baki ba, akwai wanda zan riƙe a waje na nima. Da kina da kirki sai na kawo miki har gida." Ta faɗa tana zabga mata uwar harara. Jannat ta san me take nufi, hakan ya sa ta murmushi ta ce, "Nafisa, dama ina son ki bani shawara. Na san na yi kuskure a baya, wallahi yanzu na gane. Duk wani abu da nake yi pretending nake, wallahi ina son yaya har yanzu. Tunda wannan rashin lafiyar da nake yi duk akan soyayyar yaya ne. Lokacin bai fahimta ba, shi yasa naki faɗa naki faɗa, rashin faɗar ya haifar min da ciwo. Ina son yaya, Nafisa, amma kalamai na na baya da na faɗa masa, in na tuna sai na ji kamar na kashe kaina saboda takaici. Gashi har yanzu baya mun kallon matarsa sai dai kanwa." Nafisa ta ce, Komai ya faru ai ke ce kika ja kanki, Jannat. Ni na sani wallahi kina son Imran kamar yadda yake son ki. Jannat, duk wanda ya gan ku tun a da ya san ku masoya ne, soyayya ma kuma mai ƙarfin gaske. Amma dukkan ku ba ku gane ba ne, ashe ke kin gane hakan. Soyayyar da yayin ke miki ita ce pure love. Babu sirki a cikin ta, tunda tun kina zani yake ƙaunar ki har kawo yau. Tun baki mallaki abubuwan da namiji zai ganki ya je yana son ki ba yake son ki kamar yadda na faɗa miki. Ba za ki samu wanda zai so ki kamar yadda yake son ki ba, Jannat. Idanuwanta ne suka karuwa, ta ce, "Nafisa, tun farko yayi ne yake fahimtar ina son sa. A gabana sai ki ji yana cewa shi babu soyayyar aure tsakanina da shi, sai soyayyar yaya da kanwa. Wannan shine abin da yake karya min zuciya har na fara rashin lafiya. Ke ma kuma kin gaza fahimtar abin da yake zuciyarsa ba? Ai duk wanda ya ga yayin ki sai ya fahimci soyayyar ki a idanuwansa. Ki duba zallar kishin da yake nunawa in wani ya kula ki. Ki duba haɗuwarsu da Muhsin mana. Tun a iyanan zaki gane wallahi shi ma yana son ki. Dan in babu so, me zai kawo kishi? Sai yanzu nake fahimtar so ne, Nafisa, sai yanzu nake gane soyayyar da yake mun tafi wacce nake masa yawa." Ta faɗa hawaye yana sakowa daga idanuwanta. Nafisa ta ce, "Ki goge idanki, kin ga a sukul muke. Shawara ɗaya, ki watsar da wani Muhsin, dama ba san ki yake ba, yana da wata manufa ta auren ki. Ki kama mijinki hannu bibbiyu, ki mishi biyayya, zaki ji daɗi fiye da tunaninki. Domin auren wanda yake son ka yafi komai daɗi a zamantakewar aure." Share hawayen nata ta ce, "Yanzu ya zan yi, Nafisa? Na yi kuskure a baya sosai, wanda ina da tabbacin yana riƙe da su a ransa, kawai yana dannewa ne. Ta wace hanya zan bi na gyara wannan kuskuren nawa?" Nafisa ta ce, "Kwantar da hankalinki, kwantar da kai zaki ki yi abin da zai nuna masa yanzu shi ba yayanki ba ne, kawai shi mijinki ne. Sannan kuma ki furta masa ke yanzu ba yaya kaɗai kika ɗauke shi ba, kin watsar da makaman yaƙin ki, yanzu zaki fuskanci aurenki. Ki ba shi haƙuri da kalamai masu daɗi da kuma shagwabar da za ta ruɗa shi lokaci ɗaya. Ke ai kina da lagonsa da yawa a hannunki, kin san me baya son gani a tare da ke. Ki yi amfani da damar ki a cikin satin nan ki saita aurenki." Cikin gamsuwa Jannat ta ce, "Insha Allah zan yi da abin da kika ce a yau ɗin nan ma. Amma fa ina jin nauyin sa wallahi, wani lokacin na tuna shi mijina ne, wata ranar har haihuwa zan yi da shi sai na ji kunya kamar zan nutse." Dariya Nafisa ta yi ta ce, "To ki daina jin nauyi tunda ya aure ki, ai zance ya kare." Ita ma dariya ta, suka ci gaba da hira kafin kowanne ya tafi inda za su yi lakca. Sai 12:30 suka fito daga lakcar, ta samu waje ta zauna, ta ɗauko waya tana kiran layin Imran. Bai ɗauka ba, ta katse, ta sake kira, amma lokacin ba ɗauka ba. Ganin haka sai ta daina kiran.
Ta mayar da wayar jaka, ta tashi ta shiga cikin makarantar don ta samu abin da za ta ci. Shi kuwa Imran, lokacin da ta kira shi ya sauka sallah, sai da ya dawo Mufida na bayan sa da files a hannunta. Ya zauna, ita ma ta zauna, ya duba ya ga miss call ɗin Jannat har biyu. Bai ce kuma bai ɗauki wayar ya kira ta. Daga can ɓangaren tana cin abinci. Ta ga kiran, ta ɗauka ta kara a kunne, ta ce, "Ya shine na kira ka baka ɗauka ba?" Ta faɗa cikin muryar shagwaba kamar za ta yi mishi kuka. Sai da ya lumshe ido ya buɗe sannan ya ce, "Ya haƙuri Jannati. Na je sallah ne, ya lakca ɗin?" Kamar tana gaban shi ta wani shagwabe fuska ta ce, "Alhamdulillah, ya aikin naka?" "Alhamdulillah, me kike ci?" Awara, ta ba shi amsa a taƙaice. "Kar da ki ci yaji da yawa," ya bata amsa yana murmushi kamar yana kallon ta shi ma. Ita ma murmushin ta ce, "To yaya na." "Yaya," ta faɗa cikin wata irin murya wacce ta saka shi jingina da kujera har lumshe ido yake yi. Ya ce, "Na'am Jannati." "Na yi missing ɗinka," ta faɗa kamar za ta yi mishi kuka. Murmushi ya kuma yi ya ce, "Ni ma haka." "Da gaske?" "A'a, da wasa." Jin abin da ya ce ba ta dariya, ta yi dariya shi ma ta ji ya yi, sannan ta ce, "To yaya, zan shiga lakca ta uku, sai na fito." Miƙewa zaune sosai ya ce, "To Jannati, ya fito lafiya." Daga haka suka kashe wayar a tare, ajiye wayar yana murmushi har lokacin. Shi kansa kewar Jannat ɗin yake sosai kwanakin nan da suka yi shakuwa suke kuma waje tare, ba ƙaramin shakuwa abin ya kare musu ba, duk da ba wani abin kirki ne ke haɗa su sosai ba. Mufida da take ta kallon sa har ya gama waya ta sunkuyar da kanta. Ƙwalla ta ciko idon ta, saurin mayar da ita don ba ta so ya gani. Sai a lokacin ya kalle ta, ya ganta a ƙasa, jikinta ya sanyi sosai, duk sai ya ji babu daɗi, amma babu yanda zai yi, Jannat matarsa ce. Ita kuma bai aure ta ba, hakan ya saka shi ya ce, "Jannati, lafiya kike?" Sai da ta dago sannan ya fahimci abin da ya ce, ya ɗan rintse ido kaɗan ya buɗe, ita kuma ta murmushin takaici ta ce, "Yau Jannati na koma kenan." Kallon ta ya ce, "Ke ma ita ce ai," ya ba ta amsa don bai san me zai ce mata ba. Bata ce komai ba, ta miƙe ta fita tana saka da warwara a zuciyarta. Don kuwa tana jin amincewa da batun Muhsin 100% a zuciyarta. Lokacin da Jannat ta fito daga lacca, kamar yadda ya ce ta mishi waya ta faɗa masa, shi kuma ya kira Bashir ɗin. Ba jimawa ya sake mata waya ya ce ta je gate, ya zo ɗaukar ta. Tana fita gate ɗin ta gan shi, suka tafi. Imran kuwa ayyuka sun masa yawa sosai, daga wannan sai wannan, ga baki da ake ta karɓa a kamfanin. Kowa ya zo manaja zai nema. Hakan ya sa shi ya shiga busy sosai. Yanzu ma komawa ofis kenan ya ji karar shigowar sako wayarsa, hakan ya saka shi ya ɗauka. Yana dubawa alert ya gani na naira miliyan 3 a wayarsa, kuma daga kamfani aka turo masa kuɗin. Mamaki ya yi matuƙa. Yana shirin kiran Mufida sai ga ta shigo tana faɗin, "Sweet, ka ga alert?" Kallon ta ya ce, "Kuɗin me wannan, Mufida?" Ƙarasawa ta ciki sannan ta ce, "Kuɗi ne da ake bawa duk sabon manaja a ranar da ya fara aiki. Amfanin kuɗin ko zaka canja kayan ofis, zaka siyi laptop ko dai wani abu." Kallon ta yake har ta kai ƙarshe sannan ya ce, "Waye ya bani?" "Kamfani mana." Zai kuma magana ta ce, "Sweet, wannan tsarin kamfani ne. Kowa ya zama manaja haka ake ba saboda hidima. Iya yau ka san yau aikin manaja ba shi da sauƙi ko kaɗan." Shiru ya bai ce komai ba, ya koma ya zauna ya ci gaba da aikinsa. Amma zuciyarsa na yi mishi saka akan kuɗin. Aiki ya mishi yawa, bai farga ba sai gani ya magarba ta yi lokacin da ya duba wayarsa ya ga miss call ɗin Jannat da yawa. Dafa kai ba shiri ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita daga ofis ɗin, domin kuwa hankalin shi ya yi gida. Da Samir suka haɗu a kamfani, ya shiga motar Samir ɗin ya sauke shi don bai bari sun haɗu da Mufida ba. A motar yake tambayar Samir akan dama in dai aka ɗauki sabon manaja ana ba shi kuɗi ne? Samir ya tabbatar masa da ana bayarwa, daga nan bai sake cewa komai ba akan maganar. A bakin gate ɗin gidansa ya sauke shi, ya mishi godiya, sannan shi kuma ya wuce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.